Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumomi a birnin Barcelona na Spain sun ce akalla mutane 13 sun halaka, wasu ƙarin da dama kuma sun jikata bayan direban wata motar ɗaukan kaya ya afkawa jama'a da ke tafiya a ƙasa. An yi jana'iza ta bai ɗaya ga wasu daga cikin ɗaruruwan mutanen da suka halaka a sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da malalar taɓo a Saliyo. Wani sabon rahoto kuma ya ce an baiwa jami'an gwamnatin Najeriya cin hanci na kusan naira biliyan 400 a tsawon shekara ɗaya. Akalla mutane 13 sun mutu, wasu ƙarin 80 kuma suka jikata bayan direban wata babbar motar ɗaukan kaya ya afkawa jama'a da ke tafiya a ƙasa a birnin Barcelona na Spain. 'Yan sanda sun ce motar na cikin gudu lokacin da harin ya auku. Ɗaruruwan jama'a sun nemi mafaka a cikin shaguna da coci-coci yayin da 'yan sanda ke farautar maharan. 'Yan sandan dai sun bayyana harin da cewa na ta'addanci ne, kuma tuni ƙungiyar IS ta ce ita ta kai harin. To ɗazu-ɗazun nan ministan cikin gida na yankin Catalonia na Spain ɗin Joaquim Forn ya yi ƙarin haske akan abin da ya faru.
Na buƙaci jama'a da su guji barin gidajensu, su guji zuwa yankunan da abin ya shafa na Rambla, su kuma bi dukkanin shawarwarin 'yan sanda tare da sauran jami'an tsaro. 'Yan sanda na aiki a wurin, kuma na buƙaci kowa da ya kiyaye da shawarwarinsu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kabra 300 ne aka haƙa a Saliyo domin binne da dama daga cikin ɗaruruwan mutanen da suka mutu a sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da malalar taɓo a wajen Freetown, babban birnin ƙasar. Iyalai da dama da suka kaɗu sun yi ta zuwa ɗakunan ajiye gawaki a asibitoci domin ƙoƙarin tantance 'yan uwansu. Har yanzu dai masu aikin ceto na ƙoƙarin gano waɗanda suka tsira da rayukansu. Gadar rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Akwatunan gawa kenan da aka loda a motoci yayin da ake shirin jana'izar mutanen da suka hallaka a rubtawar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa. Mutane 400 aka tabbatar sun hallaka, cikinsu har da yara fiye da 100. Za a binne mutanen ne a babban rami a wata makabarta inda aka kai mutane da yawa waɗanda annobar cutar Ebola ta kashe a 2014. Har yanzu ana ci gaba da neman wasu mutanen 600 da suka ɓata. To sai dai ana ƙara fitar da tsammanin gano su da rai. Mutanen da suka rasa gidajensu da 'yan uwansu sun taru a wannan cibiyar gwamnati don yin rijista.
Har yanzu ban iya gano mai gidana ba. Na je dukkan asibitoci amma ban gan shi ba. Ban san abin da zan yi ba.
Wuraren ajiyar gawa a Freetown sun cika, asibitoci kuma na ta ƙoƙarin ceton rayuka. Kimanin mutane 3,000 ne suka rasa muhallinsu sakamakon bala'in. Ana ƙara nuna damuwa dangane da yiwuwar ɓarkewar cututtukan da ake ɗauka daga ruwa. Ana kuma fargabar ƙara samun ambaliya saboda ruwan da ake ci gaba da yi a wasu wurare.
Ya kamata gwamnati ta ƙara hoɓɓasa wajen taimakawa jama'a saboda ɓarnar ta yi yawan gaske.
A Saliyan ana ta muhawara kan batun sarar dazuzzuka da tsara birane da kuma shiryawa bala'i. Amma a yanzu ana zaman makoki ne yayin da jama'a ke ƙoƙarin murmurewa daga wannan bala'in da ba su taɓa ganin irinsa ba.
Kotun ICC ta umarci a biya diya ta fiye da dala miliyan 3 ga mutanen da hare-haren masu fafutuka suka shafa a Timbuktu na arewacin Mali. A halin da ake ciki kuma har yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin da aka kai a wannan makon akan sojojin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a arewacin ƙasar ta Mali, inda aka hallaka sojoji bakwai. Ana ci gaba da kai hare-haren ne duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta girke sojoji kusan 13,000 a yankin. Gadar rahoton Aishatu Musa.
Waɗannan sojojin kiyaye zaman lafiya 'yan Bangladesh sun yi shirin tunkarar barazana a arewacin Mali. Wasu na ganin cewa aikin kiyaye zaman lafiya a Malin shine mafi haɗari a duniya ga dakarun kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ba mu san irin barazanar da muke fuskanta a nan ba. Barazana ce iri-iri. Misali, nakiyoyin da aka binne a bakin hanya ko kwantan ɓauna da dai makamantansu.
Wannan hanya ce da ta nufi hamada Sahara, inda masu fataucin jama'a da miyagun ƙwayoyi da kuma 'yan gwagwarmaya ke tawatayawa abinsu. A bara a ƙasashen duniya sun kashe kusan dala biliyan 1 a aikin tabbatar da zaman lafiya a Malin. To amma duk da haka gwamnati ba ta da wani ikon a zo a gani a wannan yankin na arewacin ƙasar. Ƙungiyoyin jihadi sun yi kane-kane a wurin, kuma yarjejeniyar da gwamnatin Malin ta ƙulla da ƙungiyoyi barkatai masu ɗauke da makamai ta ruguje. A wannan asibitin wanda shi kaɗai ne a yankin ake kai dakarun da suka ji ciwo da ma 'yan tawaye. Su ma fararen hula ana ritsawa da su. Tankan man da wannan mutumin ke ciki ta tarwatse bayan ta taka nakiya. Abokan aikinsa biyu sun hallaka.
Ina cikin hayyacina lokacin da aka kawo ni nan, amma a ƙashin gaskiya ban san abin da ya faru ba lokacin da motar ta tarwatse.
Can kuma a fagen daga, dakaru na ci gaba da yin sintiri. Akwai jan aiki a gabansu ganin yadda ƙungiyoyi barkatai na miyagu ke gudanar da aikace-aikacensu a wannan yankin na Sahel.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun ƙarfafa bincike a kan iyakokin ƙasar da wato don hana matar shugaban Zimbabwe Grace Mugabe tserewa daga ƙasar. Ana zarginta ne da cin zarafin wata mata a wani otal da ke Johannesburg. 'Yan sandan sun ce suna jiran sakamakon buƙatar da Zimbabwe ta gabatar ta baiwa Mrs. Mugabe kariyar diplomasiya kafin su ɗauki mataki a kanta. Qatar ta yi marhabin da matakin da Saudiya ta ɗauka na buɗe iyakar ƙasashen biyu domin baiwa musulmin ƙasar damar zuwa aikin haji. Ministan harkokin wajen Qatar ɗin ya ce gwamnatinsa za ta mayar da kyakkyawan martani ga matakin. Saudiya dai ta rufe iyakarta da Qatar ne a cikin watan Yuni, tana zarginta da goyon bayan ta'addanci, zargin da Qatar ɗin ta musanta. To wani sabon rahoto ya ce an bayar da cin hanci har su miliyan 82 a Najeriya a cikin shekara guda har zuwa watan Mayu na 2016. Rahoton na haɗin gwiwa tsakanin hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya NBS da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da laifuffuka ya ce an baiwa jami'an gwamnatin Najeriya cin hanci na kusan naira biliyan 400 a tsawon shekara ɗaya. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya, ya ce bai yi mamakin sakamakon rahoton ba.
Wannan rahoto ya daɗa jaddada mana ko kuma ya daɗa tabbatar mana da irin wato rahoton da muka fito da shi a baya a matsayinmu na Transparency International kan cewa cin hanci da rashawa da ba da cin hanci da rashawa a Najeriya ya yi kanka kuma ya shiga cikin harkar gwamnati kala-kala. Idan makaranta kake so ka shiga, sai ka ba da cin hanci. In asibiti kake so ka je, sai ka ba da cin hanci. Idan aiki kake so a ɗauke ka, sai ka ba da cin hanci. Saboda haka wannan ya daɗa tabbatar da wa 'yan Najeriya kan cewa akwai cin hanci da rashawa sosai a cikin harkar gwamnati. Bambancin wannan rahoto da wanda muke fito da shi a baya shine yanzu gwamnati ta shiga cikin rahoton kuma ta sa hannu ta tabbatar da kan cewa cin hanci da rashawa akwai shi a Najeriya, sakamakon na baya wanda mu muke fito da shi. Sa'an nan kuma wannan ya daɗa fito da alƙalama kan cewa 'yan Najeriya suna ba da wasu wato kuɗaɗe daga cikin mallakin su don su samu su biya biyan buƙata a cikin al'amarin da suke nema a Najeriya. Saboda haka mu muna ga cewa wannan rahoto ya daɗa nuna mana kan cewa akwai cin hanci da rashawa, kuma ya nuna mana dole ne a tashi tsaye a Najeriya don a yaƙi cin hanci da rashawa. In ba haka ba, rigingimu da rashin aikin yi da rashin jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali ba za su samu ba a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana yin karawa da dama a zagayen tankaɗe da rairaya na gasar cin kofin Europa. Everton na fafatawa da Hajduk Split na Croatia a filin wasan Goodison Park karawar farko. A halin yanzu dai Everton na da ci 2, Hajduk Split kuma na nema. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za kuma samu ƙarin bayani akan harin da aka yi a Barcelona. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.